Muku barka da shigowar watan azumin Ramadana. Allah muke roƙo da ya sadar da mu da alherin wannan wata, ya sanya mu daga cikin wa'inda za su samu arziki na halattan daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya wannan Ramadana ya zama gafara ne ga dukkan zunubanmu da muka aikata. ‘Yan uwa, ina so in tunasar da mu aya ƙwaya ɗaya wanda Allah ya ba da labarin mutane uku wanda suke kasuwanci wanda ba sa yin hasara a kasuwancinsu, ma'ana ba faɗuwa a kasuwancinsu. Shi ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Allah sai ce yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Mutane uku da Allah ya ambata cikin wannan aya suna da kasuwanci da suke yi, kasuwancinsu babu hasara, babu faɗuwa. Shine Allah ya ce na farko, innal ladzina yatluna kitaballah, lalle wa'inda suke karanta littafin Allah. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata, na biyu wa'inda suke tsaye da sallah. Na farko masu karanta Qur'ani, na biyu masu ƙoƙarin yin sallah akan lokaci da kuma ƙari da nafila. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, sannan suke ciyar da abin da muka azurta su a sirri da bayyane, a sirri da bayyane, ma'ana suna ciyar da abin da Allah ya azurta su na dukiya cikin sirri a lokacin da ba kowa ya sani ba, wa alaniya, da wa'inda suke yi a bayyane domin wasu su koyi da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, lalle suna samun wani kasuwanci da riba wanda babu faɗuwa, babu hasara, babu wato ainihin ƙarewa a cikinsa. Allah ya ce liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli, zai cika musu ladansu kuma ya ƙara musu daga falalansa. Innahu ghafurun shakur, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan godiya ne. Wannan yana daga cikin daman da za mu yi amfani da shi cikin wannan wata, shine ƙoƙarin mu samu kanmu cikin jerin wa'inda suke irin wannan kasuwanci su uku, shine wa'inda suke karanta littafin Allah. Mai ƙoƙari cikin wannan wata mu ta karatun Alƙur'ani, mu rage yawan surutai da zama majalisoci na hira, musamman yanzu lokacin da ake lockdown ɗin nan, a yawaita zama cikin masallatai ko gida, a yi ta yawan karatun Kur'ani da tasbihi da hailala. Allah ya kawo mana mafita da sauƙi a cikin musibar da muke fama da ita. Sannan a riƙa yawan sallah, mutum ya yi ƙoƙari wajen sallar tarawihi, wajen tahajjud, wajen wato ainihin ƙiyamul layl da ake ta yi. Yana da kyau mutum ya ƙoƙari ya ta yin wannan domin ya samu kan cikin wa'inda kasuwancinsu ba sa faɗuwa. Wanda kuma suke da arziki, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, su ciyar da wannan dukiyar da Allah ya ba su cikin sirri da bayyane. Kar kai rowa, kar kuma kai tunanin cewa abin da zaka ciyar zuwa ga bayin Allah talakawa yana daga cikin abin da zai sa arzikinka ya ƙasa. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa ma naqasa min malin sadaqa, sadaka baya tauye dukiya, hasali haɓaka ta yake. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Babu wani abu da wato ainihin za ku ciyar face sai Allah ya mayan muku da shi, kuma shi Allah shine mafi alherin masu azartawa. To mu ƙoƙari mu san, mu ƙoƙari mun san waɗanda suke muke mu'amala da su talakawa wanda ba su da shi, a tallafa musu domin su samu abin da za su yi sahur su yi buɗe baki da shi. Yana daga cikin abin da Allah ke ƙara mutum buɗi a rayuwa, ya ƙara mutum sabati. Idan mutum ya yi rowa, to kanshi yake ma rowa, don Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi. Duk wanda ya rowa ya hana, to ya sani ba kowa yake mawa ba. Kaddara yanzu kana ₦100,000, 100,000 da kake da shi, sai aka zo ana neman tallafi domin ka taimaka ma talakawa wanda za su yi buɗe baki da abin da za su yi sahur, sai ka ɗauko 1,000 cikin 100,000 ka bayar. Da ka ɗauko 1,000 cikin 100,000 ka bayar, kana komawa gida sai ka faɗi ka mutu. Yanzu tsakanin 1,000 da ka bayar da 100,000 da Ka koma da shi gida, wanne ne naka? Amsa ita ce 1,000 da ka bayar shine naka, 90,000 da ya rage na magada ne. A lokacin ne za ka yi burin ina ma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya zai dawo min da raina in ba da 90,000 ɗin da 1,000 ta zama nawa, ko in ba da duka baki ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Ba abin da mutum yake buri bayan ya mutu ya ce a dawo da shi yayi sama da sadaka. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu wannan azumi. Allah ka amshi ibadan mu, Allah ka sanya mu daga cikin Allahumma ja'alna min utaqa'i shahr Ramadan. Allahumma arzuqna bi ru'yati Lailatul Qadr ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha.